Ayyuhal ladzina amanu. Wannan sura kun ji irin albarkarta, ana ta kiran mummunai, ku taho, ku taho, mazan mu da mata, mu buɗe kunnuwanmu, Allah sa mu amfana da wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku wadda ba za ku iya ƙirga su ba, ni'imomi daban-daban da ya muku. To ku tuna wannan ni'ima da ya akan ku, wacce ce? Iz hamma qaumun an yabsudu ilaykum aydiyahum, lokacin da wasu mutane suka shimmatu su shimfiɗa hannayensu a kanku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayen nasu. Allah ya kare ka daga sharrin makiyinka, ai wannan babban ni'ima ce. Allah ya kare mu. An ce wato lokacin da aka samu wata matsala ne, wani sahabi ya kashe wasu wato guda biyu cikin Yahudawa, shi bai zaton waɗanda ake tare da su kan alkawari ba ne. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gunsa a yi sulhu a biya diyya. Ya bar garin Madina, can wajen gari ya tadda inda Yahudawa suke, suna ganin sa suka zabura da rawar jiki suka yi masa shimfiɗa ƙarƙashin wani ɗaki. Suka ce to tunda ka zo har gidanmu yau ya kamata mai maka wata gara mu dafa abinci. Annabi ya zauna, sai lalatattun ciki suka ce to wannan kullum muna fama mun rasa yadda za mu, yau gashi har gida ya zo mana, yana ƙarƙashin wannan ɗakin, wani ya zagaya man ta baya duba gungume man dutse a beƙa masa ya jeho ta sama. Suna nufin ga Annabi fa sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai Allah ya yi wa Annabi wahayi cewa Annabi ya taso, magana diya ta kau, magana sulhu kuma daga yau an warware, su ma sun warware alkawari. Suna can suna mitin, za su nemi yadda za su zagayo a sando a ɗaho ɗaki a beƙo katon dutse saboda wai a jeho ga Annabi. Allah kuma ya gaya wa Rasulullahi. Sai suka kawo manzo Allah ya miƙe ya kama hanya zai koma gida shi da sahabbai. Hankalinsu fa ya tashi. To shine da Annabi ya dawo, Allah ya alkawari cewa wannan alkawari an warware shi, an ɗaura yaƙi yanzu tsakanin shi da waɗannan Yahudawa, saboda sun kahu suna ganin a lokacin zai wahala irin wannan ta faru. Allah ku ya taimaka kamar yadda Allah ya kawo tarihin faruwar abin a can suratul Hashir, inda ya ce yukribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa atabiru ya ulul absar walaula an kataba Allahu alaihim aljala la'azabahum. To shine wannan Allah ta'ala yake cewa to tunato a nan taba annaba ai an taba kowa, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah ya ce ku tuna iz hamma qaumun an yabsudu ilaykum wa aydiyahum, sanda suka so su shimfiɗa hannayensu a kanku su cutar da ku su tuge ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya tsare. To Allah ka kare mu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah kan wannan taimako da Allah yake muku. Mutukar kun bi umarnin sa shi zai muku komai. Dan har yau duniya wa yake wani abu? Babu komai, Allah ne ke yi. Ba abin da kake kanka, komai Allah ne ke maka. Saboda haka ashe godiya ce tsakanin kai da Allah, ba wani wanda kuma komai tar da shi aka yi. Saboda haka ya ce wattaqullaha wa ala Allah, ga Allah ne fa falyatawakkalul mu'minun, mu'mine suke dogaro. Kullum mumini tare yake da Allah. Allah ka bar mu naka, Allah ka taimake mu. Allah ya ce
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce kuma ga wata magana da zai ba mu kissar su waɗancan mutane Yahudawa, cewa dan sun warware alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin wannan dama can gadon su ne. Saboda haka in sun yi tsiya, ɗa ne da aka haife shi sai kama da ubansa, ai bai ba da mamaki ba ko? Yawwa, a haifi ɗa'i kama da uban wani shine sai a dinga mamaki. To haka in Yahuda sun yi tsiya dama gadon su ce. Da za su yi muku na alheri ku musulmi shine za ku yi mutum ku ce kai wannan alherin me dalilin yi mana shi? Amma dan sun mana tsiya wannan dama ɗa ne ya kama da ubansa. Kamata idan sun zo mana da wani alheri sun ce za su yada a gari ko a ƙasa, mu shiru mu kalli wannan abin, anya ku alherin ne ko kuma me manufa? Wadda dan dai yanzu kuma kwakwalwar tamu ba aiki take ba.
Holiyan da suke tana ta aiki. Allah ya kare mu. Allah ya ce wala qad haqiqa fa akazallahu misaqa bani Isra'il. Allah ya riƙe alƙawari da su bani Isra'ilawa. Ya ɗau alƙawari da su. Wa ba'asana minhum 12 naqiba. Allah ya taso shugabanni 12. Kowanne ya kuna kafilin ala qaumihi, zai zama shugaba kan mutanensa. Misali kamar yanzu yau a ce katon gari, sarkin garin yana kiran kowa izo. Ai in kowa zai fito da maza da mata, wannan filin zai ɗauki jama'ar gari ko? Amma aka ce ana kiran duk wani hakimi, cikin sauƙi za su taru a gu ɗaya, a ce to kowa ya je ya ga dagacinsa, dagaci ya ga mai unguwa, mai unguwa ya ga jama'a, kaga kowa abin zai je kunnensa. To Allah ya zaɓo mutum 12 don su yare 12 ne, kowanne ya zama kafilin ala qaumihi, kafil ne na mutanensa. Qala lahum, Allah ya ce masu shine qala Allah, Allah ya ce da su inni ma'akum, lalle ina tare da ku bil auni wan nasari, zan taimaki Annabi Musa, ka sanar da su haka.